Da labarunmu dangane da ajandar Firayim Minista shugaban gwamnati, inda a ɗazu-ɗazun ne Firayim Minista Ali Muhammad Lamine Zeine ya jagoranci wani zama na manema labarai, wannan kuma domin bayyana jadawalin shugaban ƙasa kuma shugaban majalisar CNSP Janar Brigadier Abdulrahman Tchiani, musamman ma akan burinsa na tabbatar da cikakken 'yancin kai a wannan ƙasa ta ta Nijar da samar da ci gaba mai ɗorewa da walwala da arziki da wadata a yayin mulkin nasa. Firayim Minista ya yi wa manema labarai ƙarin bayani kan yadda wannan jadawalin yake kumshe, ga abin da yake cewa.
Yau wata 12 akwai ayyuka da ake yi ƙarƙashin shugaban ƙasa Janar Tchiani da goyon baya na al'umma da aka samu da kuma addu'o'i da ake yi ake gani a ƙasa da sarakanmu da malamanmu da duk wanda suka tashi suka yi tsayin daka suke kawo goyon bayansu a bisa wannan tafarki inda muka sa gaba. To a bisa shi ne ya cancanta mu ba ku ɗan kaɗan daga cikin wato tsakura muku hanyoyin da ya kamata a bi mu fita daga cikin wannan ƙangin. Na farko shine kwanciyar hankali da lafiya da zaman lafiya a ƙasa. Na biyu shine aiki da ya cancanta a yi a kiyaye duk wasu abubuwa da za su kai mu rubda ciki da kayan al'umma. Almundahana da su wasu harƙalloli da aka gani a can baya, Allah ya taimake mu mu maida su can gefe a yi aiki tsakani da Allah. Na uku shine ayyuka bisa da abin da ya shahi arziki na cikin ƙasa. Mu yi aikinmu da kanmu tunda Allah ya ba mu arziki ba kaɗan ba. Na huɗu shine kuma abin da ya cancanta da kyautata rayuwa ta al'umma, shine lafiyarsu, shine makarantu na 'ya'yansu, shine kwanciyar hankalinsu. To kaji a taƙaice dai shine muka ɗan gabatar saboda al'umma su gane tun yau kusan wata 12 aikin da ake yi bisa wannan tafarkin ne inda shugaban ƙasa da mataimakansa suka sa muke bi. To kaji abin da ya sa. Na gode. A yau ba kuna gani ba kullum duk a cikinsu waye bai dawo ba? Duk sun dawo. Duk sun dawo.
Gwamnan jihar Damagaram Kanal Isuhu Labo tare da wata muhimmiyar tawagar da ke dafa masa baya sun gudanar da wata ziyara ta gani da ido a nan garin Kasama da ke cikin wato gundumar Damagaram ta Kaya. Wannan kuma domin ganin inda aka kwana kan ci gaba da aikin na gandari da ake yi, wanda yana cikin shirin shugaban kasa kuma shugaban majalisar CNSP Janar Brigadier Abdulrahman Tchiani, wannan kuma domin samar da wadataccen abinci zuwa ga al'umma. Gwamna ya bayyana cewa bisa ga duka alamu aikin ya samu kaso 75 cikin 100 na wato yadda ake gudanar da shi. Abokan aikin muna daga cikin rakiyar gwamna, musamman Kasu Mutari, ya aiko mana karin bayani a cikin wannan rahoto.
Wannan babbar tawaga ta mai girma wato gwamnan jihar Damagaram Kanal Isuhu Labo tana kumshe da tubarkalla kusoshin ma'aikata wato daban-daban, kuma ta kasance a wannan makeken gandari na karkarar Kasamma cikin departament ɗin Damagaram ta Kaya. Ma'anar wannan rangadi shine na bi sau da kafa ya gane ma irin shi mai girma gwamnan jiha tare da mambobin tawagar da ke ruwa masa baya yadda ake tafiyar da wannan gagarumin aiki, cikin kuma wannan gagarumin aiki da ake gudanarwa a sassa na ƙasar mu wato daban-daban, wanda ya shafi tsantsa maganar mu ƙarhin abincin bakinmu, mu samu wadatar abinci sosai da sosai, abin da aka malakanin sunan Program Grand Irrigation na mai girma shugaban ƙasa, shugaban majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan tamu, General de Brigade wato Abdurrahman Tchiani. Haka ma'anar wannan rangadi na mai girma gwamnan jiha Kanal Iso Labo shine ya je tattauna da dukkan waɗanda ke da alhaki wajen tafiyar da wannan aiki, musamman ma kuma ya gana da talakawa kai tsaye doro-doro, waɗanda kuma yau suka yi dafifi domin nuna masa kyakkyawan tarbe, waɗanda suka hoto tubarkalla don nuna goyon bayansu ga wannan babban tsari na mai ƙarfin abincin bakinmu, na mu samu wadatar abinci ko ina cikin faɗin ƙasar nan tamu. Gwamnan jihar Damagaram ya yi unhwani da wannan dama domin jayo hankalinsu bisa ga mahimmancin wannan gagarumin aiki Na shugaban ƙasa da kuma gudunmuwar da ya kamata kowa da kowa ya kawo domin tono ya cimma ruwa.
Alhamdulillahi, aiki yana tahiya kamar yadda aka tsara shi, sai mu ce ma yana da ci gaba bisa tsarin da aka yi, domin aiki ne wanda an tsara shi don yi wata 6, amma da yarda Allah nan da wata guda, yau mun yi kwana 45, da yarda Allah nan da wata guda aikin ga yana karewa na gine-gine, inda za mu shiga cikin aikin dashe-dashe, tunda kun ga mun je inda ake samun ruwa na wanga gandari, an ga duka ayyuka na gyaran wannan wuri an kare su. Mun biyo tare da ku mun ga hongallai na shinkafa wanda aka shibka domin a fuskanci yin dashe nan da sati guda. Shi ma alhamdulillah kun ga shinkafai yadda take ta taso tubarkalla, inda muka iske cooperative kin garin nan, musamman matan cooperative kin suna ta cire haki. Alhamdulillah, sai mu ce su mutanen gari sun yi na'amta da wannan aiki kuma sun sa ƙafa a ciki, sun shiga ciki sosai, tunda mun ga yadda muka iske su sun kahe ƙafa.
A ƙarshen wato wannan jawabi nashi, mai girma gwamnan jiha ya isar musu da gaisuwar magabatan ƙasar nan tamu, a sahun gaba shugaban ƙasa Général de Brigade Abdurrahman Tchiani, shugaban majalisar sojoji CNSP, da kuma firaministan ƙasar mu Alhaji Ali Muhammad Lamine Zeine. Haka kuma yabo zuwa ga tubarkalla irin kayayyakin aikin da wato wannan ONAHA a ƙarƙashin jagorancin Darakta General wato Colonel Bilal Alhaji Gambobo suka saka suka nuna cikin tafiyar da wannan aiki cikin tsanaki, dangance da umarnin da mai girma shugaban ƙasa Général de Brigade da Abdurrahman Tchiani ya ba da, sannan kuma ta ofishin ministan da ke kula da sha'anin gidan gona da kuma sha'anin kiwo.
Wanda ya ba da umarni shugaban kasa ne, shugaban CNSP Général de Brigade Abdurrahman Tchiani. A nan kwana 45 yau muna tamani nan da mako 2 zuwa wata guda mun kare komi da komi. Mun nemi cooperative sun zo an zamna ya za mu yi mu yi mise en valeur. Don wannan dama shine aikinmu na biyu. Don amma yanayin da nake gani a nan, ina tamani insha Allah za mu huta.
Wasu daga cikin al'ummar wannan yanki da muka tuntuɓa na nuna murnar su sosai da sosai, domin yau babu zancen zaman banza kuma babu zancen tahiya yawon tabaraɗa, inda ake ganin arkane daban-daban, inda kuma mafi yawa ake ɗaukan su kamar waɗanda suka zo yawon bara. Domin yanzu gashi arziki a gida, abinci a gida, kwanciyar hankali a gida.
Abdurrahman Tchiani ya samu hanya ta abinci. Abinci dama ita muke so mu samu a Nijar. Ya samu hanyar samunta kuma mun gani kuma mun gode kuma Allah mishi albarka. Allah Ubangiji gurin da muka sa gaba ya cika mu. Allah ya ɗaukaka shi, shi ma abin da ba mu gaba mun gani. Bakon abu nono a goshi mun gan shi bana.
Allah kama mishi, muna mishi godiya. Allah ƙara arziki.
Mai sanar da kowa ƙarshe kafin ya bar wato wannan yanki, mai girma gwamnan jihar Damagaram Kanal Isu Labo ya kasance a cibiyar wato wannan ma'aikata ta ONAHA da Mangaza, inda ake ajiye wato kayayyaki. Bayan haka mai girma gwamnan jiha ya kasance wajen waɗansu shagulgula daban-daban da aka shirya na ƙara wayar da kan jama'a bisa kan wannan gagarumin aiki na inganta gandari na wadatar abinci na mai girma shugaban ƙasa. Wannan kaɗe-kaɗe da raye-raye, wannan mawaƙin sojawa da ake kira da suna Mamman Sani Mai Goshi tare da sauran mawaƙa na nan gida Damagaram su ne wato suka ja akalar wannan sabga. Sabgar ta samu tubarkalla kasancewar dubannan jama'a maza da mata, yara da manya. Alamar tabbatar da nuna goyon bayansu bisa ga dukkan irin waɗannan aikace-aikace da majalisar sojoji da gwamnatin ƙasarmu suka saka a sahun gaba. Wannan ku domin samun cikakken 'yanci da kuma samun ci gaban ƙasar nan tamu ta kowane fanni.
A gaida Kasim Mutari da wannan rahoto. Idan mun je a jihar Diffa, inda daga nashi waje gwamnan jihar Diffa Janar Brigadier Muhammad Ibrahim Bagdoma ya halarci wani zaman taro na wasanni da aka shirya, musamman ma inda aka gayyaci makaɗa, musamman ma na soja. Abokan aikin mu na jihar Diffa, musamman ma Abdulrahman Bukari, ya yi kuma ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Ma'anar wannan taron da haɗin gwiwar ƙungiyoyin farar hula ya tsara shine dai na fadakar da matasa kan irin gudunmuwar da ya kamata su kawo domin cimma gurin da aka sa gaba a kan tsari na shugaban ƙasa na samo da wadatar cimaka da ake kira Programme de Développement de la Grande Irrigation. A tsakiyar wannan taron da an gabatar da wasanni da dama wanda Mamman Sani Mai Goshi ya raya tare da tallabin sauran mawaka na soji da ke da zama a nan Difa. Banban da haka kuma an gabatar da jawabai na tada matasa domin kama sana'ar noma, wannan kuma domin ci gaban ƙasar mu cikin mutunci da kiyaye amfanin juna, a musamman ma a wannan lokaci na kokowar neman 'yancin kan ƙasar mu Kamar yadda gwamnan jihar Diffa, Général de Brigade Muhammadu Ibrahim Bagadoma, ya bayyana. Daga nashi gefe, babban daraktan kamfanin Onaha shi ma ya yi amfani da kalmomi kamar haka.
Rana zuwa rana, wata 3 muke garin Difa muna aiki. Mun ga inda 'yan garin Difa gaskiya suka kama da hannu dindindin, aiki ya tafi inda ake so. Mu mission da aka ba mu sai tana da wuya, bata da wuya, tunda dama an aka samu da wanda za su kama muku, abin tahiya yake da gaugawa. Tunda aikin da aka ba mu, aka samu gaba, aka wa mu wata 6, a wata 3 muna sun kawo mana karewa, an ƙara mako 2 kenan. Gaskiya an kama iyaka gwargwado. Shine vraiment godiya ce muke musu da duk ƙoƙari da suka kawo mu kan aikin da nasu da suka kama mu kan aikin da muka yi. Wanga aiki programme na shugaban kasa ne, Général Abdourahamane Tiani. Shi ya kirkira kayan shi, shi ya kiraye mu, ya sa mu gaba, ya ce mu zo mu je mu yi aikin wannan. Shi ya ba mu abin yin aiki. To alhamdulillah, ONAHA tana da kayan aiki, tana da mutane wanda suke da jan ƙoƙari na aiki. Ni shine na fari, mu gyara duka hilaye wanda bisa yi suka lalace, wanda shekara da shekaru. Na biyu, mu sake hilaye, mu kara hilaye na yankin nan. Na tahiya ta uku ita ce mu san duka hanyoyin da za mu bi foke abin da muka gyara, hilin da muka gyara, mutane su yi aiki. So ake nan da wata 4 mai kamawa, duk inda muka zo muka sa hannu, wata 4 an ya fito a ga amfanin shi, a ga amfanin da zai fito a ciki. Shi ko wanga tahiya ta kare ci, zancen na kare ci, wannan zancen Difa ne, tunda an aka ɗauki abin nan périmètre na yanzu dai wanda muke nan muna yi, nan da wata guda muna meƙa shi, muna tattara gouverneur, muna nema duka masu aikin gandari, mu ce to gashi mun kare aikinmu. Aiki na biyu da za mu ɗauka yanzu shine mu kama muku ku sa wani abu, mu tabbata da abin yana yi, a ci gaba. Kenan yanzu wannan jan ƙarfi a zahiri hannu da wani zancen 'yan Difa ne. Me halamar da nake gani, tsakani da Allah, a nan kin za a fita kumya, tunda kowace sahiya Allah yi kana ga mutum biyu, uku zuwa huɗu suna zuwa suna tambaya yaushe za a kare, yaushe za a kare. Kenan abin kowa Allah Allah yake a kare, su je su fara, su ma su san abin za mu. Don cimaka dai mu shi ita muke nema, Allah hore mu inda za mu iya samun cimaka.
A gurin wannan taron da aka tafiyar a ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Diffa, Général de Brigade Muhammadu Ibrahim Bagadoma, an samu ganin halartar manya-manyan hafsoshin soji da wakilan ƙungiyoyi da suka fito dafifi domin ƙara kawo tasu godiya zuwa ga shugaban ƙasa Abdulrahman Tiani akan jan ƙoƙarin da yake ci gaba da aiwatawa domin kare kimar ƙasar mu a idon ƙasashen duniya da samo da wadatar cimaka.
Idan mun je a jihar Agadas, musamman ma a garin Arlit, inda masu ruwa da tsaki kan sha'anin samar da ruwan sha a jihar ta Agadas suka gudanar da wata ziyara ta gani da ido. Wannan kuma domin magance matsalar da wato mazauna garin Arlit ke fuskanta na ƙarancin ruwa da suke fuskanta a wannan lokacin, biyo bayan da wasu ɓata gari suka yi amfani da damar su, musamman ma na ɓata bututun nan da ke bayar da ruwa zuwa ga dukkan al'umma na garin wato Arlit, inda suka dakatar da wannan bututun iya wato wa'ansu takaitattun mutane. Akan haka ne aka je domin gyara wannan bututun don samar da wato isassun ruwa zuwa ga al'umma. Abokan aikin mu na daga cikin rakiyar wannan tawaga, musamman ma Ibrahim Sumaila, ga rahotonsa.
Tawaga ta ma'aikatan jihar Agadas masu kula da albarkatu na ruwa wato ta kai ziyara aiki a garin Arlit domin kawo ƙarshen matsalar ɓanna da wasu jama'a ke yi a ga tiyuna masu kai ruwa a cikin gidajen al'ummomi na garin Arlit. A dalilin ciwo kan wannan illa ne shugaban gundumar Arlit tare da rakiyar wakilan ma'aikacin nan jihar Agadas masu kula da albarkatu na ruwa da na gundumar Arlit da kuma ƙwararrun masana na kamfanin ƙasa na shayar da al'umma ruwa tsabtattu da kuma wakilan al'ummomi na ƙungiyoyin farar hula suka zaga inda waɗannan al'amuran wato na ɓanna suka wakana, kamin daɗa su shiga a ɗakin zaman taro na samun walwale wannan mugun ƙullin wanda lalle kam ya kawo rudani ga rayuwar al'umma, na ganin cewa a gaggauce an samu an ciwo kan wannan matsalar ta fashewar waɗannan tiyuna da ke kai ruwa a bakin famfunan al'ummomi da ke raye a garin Arlit. Sai ku saurari daraktan jihar Agadas mai kula da albarkatu na ruwa bisa kai da wannan ziyara da ta kai su A can Arlit.
Mun zo Arlit don mu gani, mu san ya za mu yi wannan problème da muke iske nan bisa wajen forage kin namu da ana hoshe tiyuka, ana zub da ruwa, ana ba mutane. Abin da ya kawo mu Arlit kenan. To, kuma kun san yan hoshe tiyukan nan, dama ruwa bai nan ga isa garin Arlit, tunda Arlit gari ne mai baƙi da yawa. Ruwan wanda ake hudda cikin forage ba su ga isan mutane, kuma yan wace su tun ba su iso gari, wannan wani matsala. Na biyu, ruwan suna iya wani guba ya shiga su inda ake hoshen nan. In guba ya shiga ya zo mutane sun sha su, kuma matsala ne na lahiyan mutane. To, yanzu dai mun tattauna abin da ya kamata a yi, a yi kai jama'an tsaro wajen wurin da akwai forage da wurin da ake gyara ruwan wanda ake aika cikin gari. Na biyu, a hudda ma mutanen da a can wajen masu hoshen nan, a yi musu mashayan ruwa don su bar hoshe tiyukan nan. Wala matakan nan da abin da aka tsaida nan wurin.
Lalle kamu al'umma da ke raye a cikin wannan gari na Arlit, waɗanda a da suna fama da ƙalubale na ƙaramcin ruwan sha a cikin wannan garin, da suka samu aka musu forage, kuma sai gashi wannan taɓullo kai, wasu mutantani waɗanda lalle kam suke da mugun nihi suke fashe waɗannan tiyuna da suke fito daga wannan forage da aka yi, wato forage kin da yake shayar da al'umma garin Arlit ruwa tsabtatu na sha. Ganin cewa wannan fashewar da suke ma waɗannan tiyuna suna iya janyo illa ta ɓarke wata allobar cuta, tunda dai wato ruwan ba a kai tsaye suka fito daga forage kin ba, suka je ga bakin famfunan jama'a suka sha ruwa. To don shi ne an ɗauki matakai waɗanda ke koda na saka jama'an tsaro ne na taka burki ga kamannin waɗannan mutantanin, wato masu kawo wannan ɓanna ga waɗannan tiyinan da ke sha da al'umman garin Arlit ruwa tsabtattu na sha.
Idan mun dawo a nan babban birnin Yamai, inda daga nasu waje ƙungiyar ɗalibai musulmai da ke karatu a Jami'ar Abdou Moumouni ta nan babban birnin Yamai a yau inda ne suka shirya wani karatu na Alkur'ani mai girma domin roƙo Allah madaukakin sarki da ya ƙara tabbatar da aminci da salama a cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar. Yayin wannan karatu na Alkur'ani mai girma ya samu wato halartar magabata na bariki, ciki har da wakilin ministan ke kula da sha'anin ilimi mai zurfi. Abokan aiki mu su halarci wannan karatun kuma sun mana ƙarin bayani ta bakin Mutari Malam Saddi Malam Abdulsalam.
A wannan ƙungiya, kamar yadda muka saba yin ayyuka da yawa, wanda daga cikinsu akwai conference da ake yi na wayewa dukkan ɗalibai gabaki ɗaya kai, a gabaki ɗaya kenan, kuma musamman ma ɗalibai kuma wanda suke cikin jami'an da sauran jami'o'i da suke ciki na ƙasa gabaki ɗaya. Daga cikin ayyuka har yanzu shine irin wannan aikin da muka yi yau na karatun Alkur'ani mai girma da aka yi, wanda dama aiki ne na ita wannan ƙungiya, duk sati biyu ana yin karatun Alkur'ani wanda ake yin addu'a ga ƙasa gabaki ɗaya. Wannan shine karan da har muka gayyaci ORTN suka zo suka ɗauki wannan, saboda kasancewan yanayin da ƙasa take ciki a yanzu. Mun yi haka ne don roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya kawo mana agaji da taimako da dukkan mutanen da suke nufin wannan ƙasar da wani sharri. Allah shi ya san su, kuma komin ƙarfinsu, komin abin da suke ji suna tamaka da shi, Allah Subhanahu wata'ala ya fi su, kuma Allah Subhanahu wata'ala zai isar mana. To saboda wannan dalili ne muka yi wannan taro na wannan addu'a don mu zaburar da sauran matasa na dukkan ƙasa ga baki ɗaya da dukkan sauran 'yan uwa musulmi ma, saboda musulmi bai da wani abu in ba addu'a ba. In yana ga shi mai rauni ne ko ana gani muna da rauni, to shi Allah Subhanahu wataala shine alƙawiyu, shine mai ƙarfi. To mun koma mun jinginu ga Allah Subhanahu wataala akan dukkan mutumin da yake nihin wannan ƙasar tamu da sharri ko da wani mugun abu, Allah shi ya san shi kuma ya san abin da ya tanada, kuma Allah zai iya mana. Wannan shine dalilin wannan taro da muka yi. Kuma har yanzu addu'o'i mun sani 'yan uwa suna yi, amma kar a gaji, saboda bawa musulmi bai da wani abu in ba addu'a ba, bai da wani abu in ba addu'a ba. To saboda haka kawai bai huce minti 5 ko minti 10, kamar yadda yan uwa suka saba dama suna yi, mun sani, amma a ci gaba. Mutum ya tashi tsakiyar dare ya yi addu'a ga ƙasar shi. Idan ƙasa ta samu lafiya da zaman lafiya da ci gaba, to kai ne ka samu kuma kowa ne ya samu. Saboda haka wannan shine dalilin da ya sa muka yi. Na farko don mu roƙi Allah Subhanahu wataala ya kawo ƙasar mu agaji. Na biyu akan kuma muna Nema da dukkan sauran 'yan uwa baki ɗaya musulmi, addu'o'in da aka saba yi a ci gaba da yi, Allah subhanahu wataala ya amsa mana, ya ba mu nasara. A matsayina na shugaban wannan ƙungiya mai suna Union des Étudiants Musulmans du Niger, muna roƙo Allah subhanahu wataala ya amsa wannan karatu da muka yi da dukkan addu'o'in da muka yi. Kuma muna godiya ga dukkan 'yan uwa da suka halarta, da wakilan gwamnati da suka zo, da ɗalibai, da wakilai na Ministère de l'Enseignement Supérieur, da sauran dai dukkan wanda suka halarta. Ba sai na zana suna ba, zan tsawaita ba. Allah ya saka musu da alkhairi. Mun yi godiya da wannan gidan rediyo da talabijin na ORTN da suka zo suka ɗauka, da ma'aikatan su baki ɗaya. Muna musu addu'a, Allah ya taimake su, Allah ya biya musu dukkan bukatunsu.
To madalla, da fatan Allah Ubangiji zai karɓi wa'annan wato addu'o'in da aka yi, da fatan kuma Allah Ubangiji ya kawo mana kwanciyar hankali mai dorewa a cikin wannan kasa ta mu ta Nijar. Duk wani abu da muke jin tsoron sa, Allah ya yi muna maganin sa. Da wannan ne muka zo ƙarshen labaran namu na yau, sai kuma gobe da yardan mai duka zan sake dawowa tare da ku ɗauke da su bi labarai fula. Amma a hali yanzu, a madadin Alhaji Abakar Bizo da ya tsara su, ni kuma na gabatar nake fatan Allah mai kowa mai komi ya sake sana da alherinsa.